Sannu gwana ta gwanaye mai mutunci. Kawai ki ce tubabbiya ce, tunda kin amsa mai sallama ai shi kenan.
Ke dai wannan bakin ran naki da bakin halinkin nan, idan har baki canza wa kanki rayuwa ba, wallahi tallahi rayuwarki ba za ta yi miki daɗi ba.
A'a, yanzu nake ƙoƙari na kira ki kuma sai ga kin fito.
Ai ni ma yanzu nake ƙoƙarin in kira ka, in ce maka duk ka bar abin da duk kake yi, ka zo, ina son in ganka saboda ina so mu fita unguwa tare.
A'a, ina za mu je ne? Ni ma magana ce mai muhimmanci take tafe da ni. Amma idan dai ban samu na yi maganan nan da ita yanzu ba, zai iya ba mu tangarɗa wajen magana auren mu ba.
Kaga, ni yanzu ma gidan Malam Maude zan je. Saboda shi ɗin ƙanin mahaifinta ne, kuma sannan shi ne waliyinta. Duk duniya ba ta da wani waliyi da ya rage mata irin shi. Mutum ne mai magana ɗaya tak, yana da gaskiya da riƙon amana.
Halima, tun daga ranar da na fara ganin ki, na ji zuciyata ta yarda da ke kuma ta aminta da ke, na ji ina son ki. Amma matsala ɗaya ce Halima, shine da na kalli ke matsayinki na kalli matsayin iyayenki sun fi iyayena ƙarfi. Shi yasa kawai sai na ɗan ji tsoron al'amuran. Amma daga lokacin da mahaifina ya zo ya gaya mini ke ya zaɓa mana a matsayin mata, na ji daɗi sosai. Na rasa inda zan saka kaina. Na ji shauƙi, na yi nishaɗi. Amma kawai matsalar da nake ciki ne Halima, ta fi ƙarfin duk yanda ke tunanin da zan bayyana miki komai.
Lalle Abdulsamad ka rusa kanka tun da ka bari na san wannan maganar. Sai na maka babbar illa da ita kuwa. Yanzu na ƙara tabbatar da cewa lalle Aisha ta wace. Tun da ka ce za ka buga wannan wasan, to ni ma na karɓa zan buga shi. Allah kai mu jibin,